To kenan shawarar da nake baiwa musamman ɗaliban makarantar nan, su fi kowa ba da muhimmanci game da wannan, don wallahi za ku ji dalilin da ya sa za mu yi karatun wannan ilimin. Wannan ilimin na daga cikin ma'athirus salaf, suna daga cikin ilmomin salaf waɗanda aibi ne ga ahalus sunna, muguwar nakasa ce, mummunan abin zargi ne a ce ahalus sunna ba su da wannan ilimin. To amma kai co, mafi yawancin iddi'a'i da riya da'awar ahalus sunna da ake a Najeriya ba zuwa aka koye ta a hannun waɗanda asali suke iya ta ba. Ita kuwa da'awa ta ahalus sunna riwaya ce, dole ne kai ka koya a wurin wani, shi ma wani ya koya a wurinka, shi ma wanda ka koya a wurin shi ya zama ya koyo a wurin wani ne. Amma in dai bi mujarradin wai kawai a ɗauki littafi ne, to wannan littafin na Ibnul Qayyim da kuma wannan ilimin na At-Tibbun Nabawi na daga cikin abin da ya kura ahli sunnan Najeriya a irin yadda suke wa ilimi rashin kunya. Shine mutum bai je wurin kowa ya koya mai Riyadu Salihina ba, bai je wurin kowa ya koya mishi Umdatul Ahkam ba, bai je wurin kowa ya koyi littafin Minhajul Muslim ba, sai ka ji ya saka karatun shi kawai ya ta fassarawa da tsuran Larabci. To wannan ƙarya ne. Ko PhD mutum yake da shi a harshen Larabci, ƙarya ne ya iya karanta littafin At-Tibbun Nabawi ya fahimce shi, kamar yadda ƙarya ne dan mutum yana da PhD a harshen Larabci ya iya karanta Muktasar ko kuma ainihin ya karanta Qurtubi ya ainihin fahimce shi. Dole sai ka je ka durƙusa. Mai yiwa wanda kuma zai karantar da kai shi ko diploma ko sakandare ma bai da ita. Kenan yanzu idan mun fahimci wannan ilimin, kenan ilimi ne wanda dole ne ka zauna ka koya, shi ma wani ya koya a wurinka, shi ma wanda ka koya a wurin shi ya zama ya koyo ne. In ba haka ba, to babu shakka maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin da Al'imamu Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito, hadisi sahihi, da yake cewa man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa dhaminun, wanda duk ya bada magani har ya ji wa wani rauni ko ya nakasa wani da wannan maganin, kuma ba a san ya iya dama wannan ilimin ba, to fa huwa dhaminun, za a ci tare shi. Ma'ana in ka ɗauki magani ka bayar, sai maganin ya nakasa mutum, to babu shakka sai a bincika, kana da ilimi akan masaniyan magunguna? Eh, to sai a ce to wannan tsautsayi ne ko kuskure ne, ba za a yi maka tara ba, ba za a abin nan ba, za a rama ba, ba za a ɗau fansa ba. Amma baka da ilimi akan al'amarin, tunda baka da ilimi akan al'amarin haka ɗauka ka ba wani, to duk abin da ya same shi, to a nan za a ci taraka ko kuma za a ɗauki fansa. Kenan ashe wannan wani ilimi ne wanda waɗanda suka san shi sanannun mutane ne.